To da jin wannan sauti alamun taken ƙasa kenan, kuma duk wanda ya ji wannan ya san taken ƙasa ne na wannan ƙasa ta Nijar. Kuma a duk inda ɗan Nijar yake, a ko ina yake a duniya, to fa da ya ji wannan sauti to ya san taken ƙasa na ƙasarsa kenan. Kuma wannan take wanda aka shafe tsawon shekara 60 ana aiki da shi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda za a iya cewa a yanzu yana ƙoƙarin ya zama tarihi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To kowa ya ji wannan sautin taken ƙasa ya san abu ne wanda ake aiki da shi a cikin wannan ƙasa a dukkanin wasu ma'aikatan gwamnati ko kuma a dukkanin wasu taruka da za a yi na gwamnati a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma ga dukkanin wanda yake bibiyar al'amura na cikin wannan ƙasa ta Nijar ya san cewa an shafe lokaci ana cece kuce akan ganin an canza wannan taken ƙasa a cikin wannan ƙasa. Wanda a yanzu haka dai za a iya cewa an zo daidai wurin, ma'ana dai an zo gabar da ake tunanin wannan taken ƙasa da kuka ji yanzu zai zama tsohon yayi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda hakan yana nufin da cewa matasa ko kuma ƙananan yara da za su taso a nan gaba ba lallai su iski wannan taken ƙasa ba, kuma ba lallai idan sun ji shi su ɗauke shi a matsayin taken ƙasa na ƙasarsu ba. Ma'anar abin da nake so in ce da ku a nan shine, tuni dai an cimma matsaya, ko kuma a ce tuni dai gwamnati a wani zama da aka yi a jiya Alhamis an tabbatar da cewa wannan taken ƙasa za a canza shi zuwa wani sabo wanda al'ummar wannan ƙasa za su fara aiki da shi, ko kuma a ce za su ci gaba da aiki da shi. Tuni dai shugaba Bazoum ya sanya wa wata takarda hannu wacce aka miƙa ta a zauren gaban majalisa, wanda kuma ake sa rai majalisa za ta sanya mata hannu domin tabbatar da wannan ƙuduri. Kuma da zarar wannan ƙuduri ya tabbata, to fa za a nemi marubuta, cikakkun marubuta, sannan kuma za a nemi a makaɗa cikakku su fazo su tsara wannan taken ƙasa a rubuce, sannan kuma a tsara shi, sannan kuma a buga shi a matsayin sauti, wato wanda dai za a dinga aiki da shi a manya-manyan taruka na cikin wannan ƙasa ta Nijar. Tuni dai wannan sauti da kuka ji a matsayin taken ƙasa, wanda za a iya cewa duk wani ɗan Nijar a duk inda ya ji wannan, za a iya cewa jikinsa yana a kyarma kenan, ko kuma a ce yana iya kama jikinsa domin dai cewa wannan fa alamu ne na taken ƙasarsa, kuma abu ne wanda ya kamata ya girmama shi. Wanda kamar yadda kuka ji a baya, yara da za su taso a nan gaba ba fa lallai idan sun ji wannan take su ɗauke shi a matsayin taken ƙasarsu ba, domin kuwa nan da ɗan wani lokaci wannan taken ƙasa zai zama tarihi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, domin kuwa ana kan gabar da za a fito da sabo fil wanda al'ummar wannan ƙasa za su fara aiki da shi. Tuni da al'ummar wannan ƙasa wasu suke ci gaba da bayyana ra'ayinsu a dangane da sake sabon taken ƙasa da ake fatan yi nan da wani lokaci, inda wasu dai suke ganin cewa ko shakka babu ya kamata a sauya wannan sabon wannan tsohon taken ƙasa, duba da canje-canje da aka samu na siyasa da kuma canje-canje da aka samu na ci gaba a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda shi wannan taken ƙasa abu ne wanda ya ƙunshi wasu al'adu da kuma wasu abubuwa wanda suka shuɗe tun zamanin shekarun baya, wanda kamar yadda kuka ji na faɗa muku tun a baya, wannan taken ƙasa abu ne wanda aka shafe tsawon shekara 60 ana aiki da shi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma wasu ke gani wannan lokaci ne wanda ke tunda zamani ya canza, wasu abubuwa sun canza a cikin wannan ƙasa, yanayin siyasar wannan ƙasa ya canza, yanayin al'ummar wannan ƙasa ya canza, to fa ya kamata shi ma wannan taken ƙasa a canza shi ya zama daidai da zamani, ya kuma ya zama daidai da al'ummar ƙasa, ya kuma ya zama kuma daidai da yanayin siyasa ta wannan lokaci. A inda wasu suke ganin dacewar hakan kenan. To amma fa a wani ɓangaren tuni wasu suke ganin ko kaɗan bai kamata a canza wannan taken ƙasa ba, domin kuwa ya fi kamata a bar shi al'ummar wannan ƙasa su ci gaba da aiki da shi. Domin ko a cewar wasu, canza wani sabon taken ƙasa kamar wani dawo da wani a kamar wani a wasu na ganin kamar dawo da hannun agogo baya ne. Ba dan komai ba, wasu suna ganin cewa al'ummar wannan ƙasa sun riga sun saba da wannan taken ƙasa. Da wuya idan an kawo wani sabon taken ƙasa al'ummar wannan ƙasa su karɓe shi hannu bibbiyu, ko kuma ma su ji daɗinsa kamar yadda suke jin taken wannan ƙasa. Wanda yake ko yaro ko babba ko mace ko namiji, duk wanda ya ji wannan take ya san fa taken ƙasa ne na wannan ƙasa ta Nijar. Wasu dai suna ganin a bar shi, wasu kuma suna ganin ko shakka babu a canza shi. Masu sauraro, Kuma za mu so mu ji daga gare ku, me kuke gani ko me kuka fahimta ko me kuke ganin ya dace a dangane da wannan yunkuri da ita gwamnati ta mai girma shugaba Bazoum ta yi na canza wannan taken ƙasa da ake fatan canza shi nan da ɗan wani ƙanƙanin lokaci, wanda a yanzu haka tuni shi shugaba Bazoum ya gama amincewa ya kuma sa hannu. Yanzu abin da ya rage a saurari majalisa ita ma ta bayyana hukuncinta ko kuma a ta bayyana matsayarta a kai, wanda kuma da zarar majalisa ta gama amincewa, to fa wannan taken ƙasa zai zama tsoho ko kuma a ce zai zama tsohon yayi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma dai masu sauraro, me kuka gani, me kuma kuke so ku bayyana ra'ayinku a dangane da wannan a canza taken ƙasa da ake fatan a yi nan da wani lokaci, wanda za a iya cewa nan da wani lokaci dai tuni wannan taken ƙasa ya zama tarihi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Amma dai wasu suna ganin ko da fa wannan taken ƙasa an canza shi, to fa abu ne wanda ba zai taɓa gogewa a zukatan al'ummar wannan ƙasa ba. Ba don komai ba, duk wanda ya ji wannan ba fa zai taɓa mantawa da shi a matsayin take ne na ƙasarsa ko kuma a ce take ne na ƙasarsa ba kenan. A don haka masu sauraro, kuma muna sauraron a ra'ayinku a dangane da wannan batu na canza taken ƙasa wanda aka shafa tsawon shekara 60 ko sama da shekara 60 ma ana aiki da shi a cikin wannan ƙasa ta Nijar.